Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa sabbin muƙamai na mutane takwas a matsayin masu ba shawara na musamman. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a ƙudurin kare bayanai, hakan kuma ya zama doka mai aiki a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗa sabbin muƙamai na mashawarta mutum 20 da za su ba wa gwamna shawara a jihar. Majalisar Wakilai ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta aiwatar da alkawarin da ta ɗauka na samar da matakin daƙile illolin cire tallafin man fetur a Najeriya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau muna Alhamis 26 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan jefeyin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. To da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin waɗanda aka naɗa a matsayin masu ba shawara na musamman. Shugaban ya amince da naɗin ne a yau Laraba ta bakin mai fitar da labaran fadar shugaban ƙasa Abiodun Oladunje. Shugaban ya amince da naɗa Mr. Dele Alake, mai ba da shawara na musamman kan ayyuka na musamman a harkar sadarwa da dabaru. Sai Malam Ya'u Darazo, mashawarci na musamman akan siyasa da harkokin gwamnati, sannan Malam Wale Edun, mai ba da shawara na musamman akan muradun gwamnati, sai kuma Mrs. Olu Bayejin, mashawarci na musamman. Sauran sun haɗa da Zacchaeus Adedeji, mashawarci na musamman akan haraji, Malam Nuhu Ribadu, mashawarci na musamman a ɓangaren tsaro, sannan Mrs. John Ogachukwu Owajomogu, mashawarci na musamman a harkar kasuwanci da zuba hannun jari, sai kuma Dr. Mrs. Salma Ibrahim Anas, mai bada shawara ta musamman akan harkar lafiya. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci babbar kotun jihar da ta hana hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC daga ci gaba da bincikensa akan bidiyon da ake zargi yana da karɓar rashawa. A shekara ta 2018 ne dai wata jarida intanet mai suna Daily Nigerian ta wallafa wasu faifan bidiyo inda cikinsu ake zargin Ganduje da karɓar cin hanci na dala Amurka daga hannun wasu 'yan kwangila. Sai dai a kwafin wata ƙara da Ganduje ya shigar, wacce Daily Trust ta yi tozali da ita, ya nemi kotun da ta bayyana cewa bisa tanadin kundin tsarin mulki haramun ne EFCC ta binciki lamarin wanda tuni yake gaban majalisar dokokin jihar. An dai shigar da ƙarar ne a ranar 23 ga watan Maris, 'yan kwanaki kafin tsohon gwamnan ya miƙa ragamar mulkin jihar. Haka zalika, bincike ya nuna an kai wa EFCC takardun kotun ne a ranar 5 ga watan Maris. Lauyoyin da suka shigar da ƙarar madadin babban lauyan jihar sun tabbatar da cewa har yanzu ƙarar tana gaban kotu, amma sun yi alƙawarin bincikawa su yi ƙarin bayani kafin zama na gaba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da buƙatar gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ta neman ya naɗa masu bashi shawara na musamman mutum 20. Kakakin majalisar Ismail Jibrin Falgore ne ya karanta wasiƙar buƙatar gwamnan a zauren majalisa a ranar Laraba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an tattauna wasiƙar ne kafin majalisar ta amince da buƙatar. Majalisar ta ɗage da zamanta zuwa ranar 19 ga watan Yuni shekarar 2023 a wani ƙuduri da shugaban masu rinjaye Honorable Lawal Hussaini Dala ya gabatar, kuma ya samu goyon bayan shugaban marasa rinjaye Labaran Abdullahi Madari mai wakiltar ƙaramar hukumar Warawa. Wannan dai shine zama na farko da majalisar dokokin jihar ta 10 ta yi bayan rantsar da ita a ranar Talata. Majalisar dai ta zaɓi Ismail Jibrin Falgore na jam'iyyar NNPP a matsayin shugabanta. Hukumar tsaro ta DSS ta gayyaci dakataccen shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa zuwa ofishinta. Bawa ya ishi ofishin na DSS sa'o'i kaɗan da bayan dakatar da shi da shugaba Bola Tinubu ya yi a ranar Laraba. Gabatarwar da aka yi.
Bawa ya isa ofishin na DSS sa'o'i kaɗan da bayan dakatar da shi da Shugaba Bola Tinubu ya yi a ranar Laraba. Gayyatar ta shafi wani bincike da aka yi a kansa, a wani saƙon tabbaci da mai magana da yawun hukumar DSS Peter Afunanya ya fitar a yammacin jiya Laraba. Wannan ci gaba ya biyo bayan amincewa da Shugaba Bola Tinubu ya yi na dakatar da Bawa domin ba da damar gudanar da bincike game da ofishinsa kan wasu zarge-zarge. A cewar sanarwar da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Wale Base ya fitar, a matakin ya biyo bayan zarge-zarge masu girma na cin zarafin ofishi da ake wa Bawa. An umarci Bawa da ya gaggauta miƙa al'amuran ofishinsa ga daraktan ayyuka a hukumar, wanda zai kula da harkokin ofishin har zuwa lokacin kammala binciken. A makon da ya gabata ne Shugaba Tinubu ya dakatar da gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Bayan dakatar da Emefiele, DSS ta yi awon gaba da shi a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. So masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne na ɗaki a labaran na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu domin kallon shirye-shiryen mu. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Ko turo mana sako ko kiran waya don bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu 08096399266. So bara mu karɓi wannan saƙon tal.
Ina iyaye masu shirin aurar da 'ya'yansu, ga wajen fita kunya.
Sunana Abdullahi Shaibu Ibrahim, amma an fi sani da AUK Kitchen. Yanzu muna cikin kasuwar Abubakar Rimi da ke nan garin Kano, kasuwar Sabon Garin Market. Shago mai lamba D50 a rukunin D. Muna sai da kaya ne na Arab Wamas, kaya da muke kawo su daga ƙasashen Laraba masu inganci. Muna kawo kaya na kamfanin Alfursan, muna kawo Buhara, muna kawo Almarjan, irin su T-plus ɗinsu ma warranty a jiki shekara 2, shekara 3 ne. Kwastomomi na kusa za su iya samun mu a nan kasuwar Kano da ke kasuwar Sabon Gari, ko kuma ta harkar online da ya kasance yanzu na zamani. Muna da page handle ɗinmu na Instagram, AUK Kitchen Kano. Products da suke a ƙasa a yanzu su Almarjan ne, su Alfursan, su Ansa, su Flisco da su kayan Golden Fire. Mutum idan zai shigo ya same ni cikin sauƙi, zai tsaya a Iba Road by Market, ka miƙo rukunin D, su ne a hannunka na da hagu, layi da aka sa KMC line. Number waya da za a same ni da nake WhatsApp da ita akwai 08033351911, akwai kuma Airtel mai 0h127 229900. Social media handle akwai Instagram shine AUK Kitchen Kano, akwai TikTok AUK Kitchen Utensils, akwai Facebook AUK Kitchen World. Kwastoma ina musu albishir da na kawo musu kaya kala-kala daga ƙasashen Saudiya da ƙasashen Dubai. Obil muna yin shi duk inda mutum yake, kaya zai same shi cikin aminci.
So madalla, barkanmu da dawowa. A farkon makon nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu akan ƙudurin kare bayanai, tuntuni ya zama doka mai aiki a Najeriya. Kamar yadda rahoto ya fito daga manema labarai, kimanin mutane 500,000 ne ake sa ran za su amfana da wannan doka su samu ayyukan yi a ƙasar. Hanyoyin da dokar za ta rage nasara aikin yi sun haɗa da horas da jami'ai kare bayanai da ba da lasisi ga kamfanonin tabbatar da abin doka. Wannan kamfanonin da za a kafa za su yi aiki da masu kula da bayanai da masu sarrafa shi. Rattaba hannun akan kudirin har ya zama doka yana daga cikin alkawarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jama'a a lokacin da yake neman zaɓe. Da yake neman zaɓe, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sha alwashin magance zaman kashe wando. Ya ce zai samar da ayyukan yi miliyan 1 a fannin tattalin arzikin zamani na cikin fannonin da matasa za su iya shiga domin neman arziki. A nan kuma, dakarun rundunar tsaro ta Operation Haɗin Daji a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara sun ceto wasu manoma 10 da aka yi garkuwa da su a jihar. A rawaito cewa 'yan bindigan sun tsere sun bar waɗanda lamarin ya rutsa da su ne a lokacin da suka lura da sojojin na zuwa maɓoyarsu. Binciken ya nuna cewa 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mutane ne a lokacin da suke aiki a gonakinsu a ranar 6 ga watan Yuni. Waɗanda aka ceto sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun gudu sun bar su ne a lokacin da suka samu labarin cewa sojoji na shirin kawo musu hari. Tuni aka miƙa manoma da aka ceto zuwa babban asibitin garin Tsafe domin duba su kafin a miƙa su ga iyalansu.
Majalisar Wakilai ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta aiwatar da alkawarin da ta ɗauka na samar da matakin daƙile illolin cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya. Kiran ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Aliyu Sani Madaki na jam'iyyar NNPP a Kano ya gabatar a zauren majalisa a ranar Laraba. Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya bayyana cewa cire tallafin ya sanya farashin litar man yin tashin goron zabi daga naira 194 zuwa sama da 500, a wasu jihohin ma har sama da haka. Ya ce tun a wancan lokacin 'yan Najeriya ke fama da hauhawar farashin litar man fetur da kuma illar da ke tattare da abinci da ayyukan da su ma suka yi tashin gwauron zabi. Ya ce akwai buƙatar a samar da matakan kare haƙƙin 'yan adam 'yan ƙasa tare da ba da fifiko wajen samar da kayan agaji domin daƙile ƙalubalen da zai taso game da cire tallafin da kuma tabbatar da tsarin tattalin arzikin mai ɗorewa da haɗa kan 'yan Najeriya. Majalisar ta kuma wajabta wa kwamitin na ƙwadago da ya duba batun tare da bayar da rahoto kan don ci gaba da aiwatar da aikin. Shugaba Tinubu ya bayyana janye tallafin man fetur a jawabinsa na karɓar mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Hakan ya sanya tashin farashin man fetur, lamarin da ya tilasta tashin kuɗin sufurin ababen hawa da wasu kayan masarufi. To masu kallon mu, da wannan labaran duka duka muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV na yau Alhamis. A madadin duka yan uwa abokanan aiki, sai editan da ya tace labarin ya zo da ku, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Amina Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.